Abin da ya shafi haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mata nashi wanda yake abin da ya shafi ibada.
Na'am.
Kuma in aka ce ibada to ana nufin abubuwan da za a yi su da gabbai tare da ƙuduri zuci. Abin da yake da muhimmanci kuma yake gaba-gaba shine waɗannan rukunan musulunci guda biyar da suke kan kowane musulmi wanda imani ko musuluncin ɗan bawa mu musulmi ba sa cika sai da su, abin da ya shafi sallah, azumi, zakka da hajji da sauran ibadu wanda suke ta'allake da waɗannan rukunai guda biyar. Ki san su, ki san me yake ta'allake da su, kalmar shahadar nan ki san da ki san me take nufi, sallan nan me ba ta cika sai da shi, abin da ya shafi tsarki, ya shafi alwala, ya shafi kaza, ya shafi kaza, duk ki sani. Abin da ya shafi azumi, yaushe zai wajaba, ni zan yi azumi na ya kare, me yi kaza, in kaza ya faru ya zan yi da kaza. Abin da ya shafi zakka, Allah ya azurta ki da dukiya, yaushe zan fitar zakka, me wajibi a kaina, ya zan yi wurin fitar da ita, wa zan bawa.
Na'am.
Abin da ya shafi hajjin, Allah ya hore miki zaki je, to ya zan yi in yi hajji na gaske ba hajijiya ba, in je in dawo ban san me ba.
A dinga ce mata hajiya kawai shikenan.
Dukkan waɗannan yawwa, dukkan waɗannan abubuwa ne wanda suke dole dole ne a ce kowane musulmi gwargwadon abin da Allah ya yassare mishi zamanto yana da ilimin su, domin rukunai ne musulunci.
Na'am.
Dole ne waɗannan babu wani turanci a kai, dole ne daidaituwar ibadarki, dole ki samu ilimin daga karki wani abu cikin duhu, karki ce ai ni ban sani ciki ne ki ta kwaba kina kwakyariya kina kawo wa tsayuwar musuluncin ki ko ki inganta shi tasgaro. Wannan shine kamar mataki na farko. Sai haƙƙin waɗanda suke kewaye da ke a rayuwa.
Na'am.
Ni in nan na yarda ni musulma ce, menene haƙoƙin kaina da kaina da Allah ya dora mu? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa li nafsika alayka haqq, kai karan kanka musulmi kana da haƙƙin da yake kanka.
Na'am.
To a matsayin ki na mace musulma, me haƙoƙin da Allah ya dora min dole ne in ba wa kaina su? Me haƙoƙin da Allah ya dora min wanda nake rayuwa da su? In miji ne in san haƙoƙin shi, in ƴaƴa ne in san haƙoƙin su, in iyaye ne in sani, ƴan uwa na jini in sani, maƙota in sani. Wannan duka baruriyat ne na rayuwa.
Na'am.
Ma'ana lallai lallai mace ta samu ilimi ko ni kankantar shi a waɗannan ɓangarori, domin da haka ɗin ne za ta samu rayuwarta ta inganta. Wanda kuma wannan faɗin shi ko tsokewar yana danganta ne da irin mustawa, ma'ana kamar za mu ce matsayi, yawa matsayi da ilimin ta ya kai gare shi.
Na'am. Level ko
Wata wataƙila in ta samu ilimin ta iya primary ne ko iya secondary ne, abin da za ta sani daban, wanda ta shiga haka abin da za ta sani. Kowa dai kar ya zaman cewa kin yi kafa kina ganin babu haƙƙi a kanki. Lallai lallai akwai haƙƙi a kanki na gyaruwa da kuma sanin waɗannan abubuwan, wanda shine abin da ke wajibi ne da kowace ya mace ta nemi sanin waɗannan abubuwan.
Na'am. Gaskiya ne. Malama, Allah ya saka da alheri. To malama, idan muka duba ɗaya ɓangaren shine ilimin koyon sana'a. Wasu lokuta ana samun wasu a ilimin da ya shafi karatun addini ana iya ɗan taɓa abin da ya samu. Shi ma kuma ana da damar zurfafawa, amma sai a ga cewa an samu na sallah. Har akwai kirari da aka dinga yi a ƙasa Hausa, amma yanzu alhamdulillah abin ya fara zama tsohon yayi. Su sabbi saukan mata, idan ta kai sabbi hisma rabbikal a'la, ba ma a tunanin ya kamata a ƙara mata karatu, sai idan 'yar gidan malam ce da sauransu, da malami ya san cewa karatu wajibi ne. Haka zalika matan kawai zaki suna cewa ai an samu na gyaran sallah, an yi ƙawa'idi, an yi ahalari, ba ma sa son yawa karatu mai tsaka, an dai abubuwa da yawa dai malama, ga da kusan in ce ana dan takaitawa.
An karatun sallah.
Amma alhamdulillahi wasu suna faɗaɗawa. Gashi malama faɗaɗawan ya sa yau kuna tsayawa a gaban duniya kuna faɗan ƙala Allahu ƙala Rasul, kuna jan hankalin mutane. To malama, idan muka dawo ɓangaren karatun ilimin koyon sana'a, wani mahimmanci yake da ga ita ya mace?
Abin da ya shafi karatu na sana'a, kusan kamar za mu ci wannan wani al'amari ne na rayuwa na duniya ko na zamantakewa ta yau da kullum.
Na'am.
Shari'ar musulunci bata watsar da wannan ɓangaren ta bar shi haka nan ko da da muhimmanci. Wannan kuskuren fahimta ne. Za mu gani a shari'a cewa abin da ya shafi gudanar da rayuwa na yau da kullum, shari'a ta yarda cewa wannan wani ne da mutum ya kamata a ce ya san shi, Wurin gyaran abin da yake na sana'a ko na gudanar da lamuran shi yau da kullum. Wanda kushe hakan ko ganin hakan bayi da muhimmanci ko ɗaukar wannan hakan ba wani abu ba ne ba zai kawo mutum tasgaro ko nakasa abin da ya shafi sana'a shi ko gudanar da rayuwar shi yau da kullum.
Gaskiya ne. Na'am.
A idan mu manta ba, akwai wani hadisi wanda yake ba da labarin cewa Rasul sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Madina ya tadda su suna, ina jin kamar a Hausa ana cewa abin na wani tsari aka yi wurin
Na'am.
ma'ana mutanen Madina.
Ina ganin dai har yanzu
Aka ga dabino yawa bai yi yadda aka saba ganin shi ba da sauransu.
afuwan malama kamar kin yawwa. Na'am.
Da annabi yake tambaya me ya sababin faruwar haka, ma'ana ne abin da yasa aka samu wannan bayan. Sai ce to ai an rasul mu mun kasance muna yin kaza, sai ka zo sai ka hana mu da yi, sai muka daina yin wani abun, shine ya kawo mana wannan ja bayan ko cinan abin. Sai ce a'a, kamar ya nuna musu cewa to wannan ku kun fi ni sanin wannan fannin, ku je ku ci gaba da yin abin da kuke yi din da wanda yake kawo wannan hauhawar. To wannan zai nuna mana wajen cewa ashe abin da ya shafi gudanar da sana'a ko ta hirfa, ma'ana wani abu da mutum zai yi na hannu, baka dama ka nemi kai aiki da shi kawo ci gaba a cikin sana'a ka, kuma bai ci karo da koyarwa ta shari'ar musulunci wurin gudanar da sana'o'i ko al'amura da suke na mutum daga shi da yake kar a yi, aka zo ya ga tasirin hakan kuma ya fahimci wa shi hakan yana da wata fa'ida, kuma bai ci karo da shari'a bai ba su suka ci gaba har ma ya wannan ko kuka ne sanin da kuke gudanar da.
Na'am. Na'am.
To kaga a shi sanin yadda zan kama wani ɓangare na kira abu ne da shari'a ta ba da dama a kan shi a yi.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. A malama, har yanzu mu dan sake duba wani ɓangare ɗaya. So da yawa idan ana maganar ilimin mata, wasu na ganin cewa da yara ƙanana ake, amma yau nuna mana cewa ana maganar ilimi to kusan da duk wata mace da take sauraron mu ake, sawa'un ƙarama ce kai har koda ta kai sa'an kaka ce ko uwa ce ko ya ce ko jika ce da sauransu. So amma malama, da yawa mata kuma suna kuka da cewa ɗawainiyan gida, ɗawainiyan mazajensu, ɗawainiyan yaransu yakan hana su karatu, kai hatta da neman na gyaran sallar sai an yi da ƙyar, da masu kafa hujja shi ma wannan zaman auren da kula da yaran ibada ne, don haka dan ya hana a nemi abin da za a gyara sallah da shi ko dan ya hana a nemi abin da za a koyi sana'a ba komai ba ne. Ya kike ganin wannan fahimta ta su, malama?
Na fahimci bayanin naku kamar irin yadda wasu mata sukan ɗauki wasu uzurruka na abin da ya shafi mas'uliyya ta iyali, miji da 'ya'ya da kula da gida, sai a riƙa fakewa da ita gurin cewa ai mu yanzu kamar neman ilimi ba za mu iya ba, ko ba mu da lokaci ko ba mu da damar haka, kamar haka bayanin yake nunawa.
Ƙwarai. Ƙwarai. Haka ne malama, shine bayanin, ƙwarai shine.
Yau wato wannan gaskiya kuskure ne. Kuskure ne mai girman gaske, domin a kowane abu a rayuwa ai yana da matsayin shi kuma yana da hudud ɗin shi.
Na'am.
Shi tunda mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilm fariidatun ala kulli muslim, shi neman ilimin nan wajibi ne, farali ne akan kowane musulmi. To ashe shi ma duk irin yadda ake ganin ana cikin zuruf na rayuwa, dole a yi ƙoƙari a samu wani ko wani kankanin lokaci a samu a cikin ranaku da ake da su, ko kuma lokaci na ya mace ko mi kashin wani lokacin ta ba ta shi wurin ƙoƙarin neman ilimi, ilimin nan ko na rayuwa ne ko na addini ne. Domin in ta kasance mace kullum tana cikin gida, ita babu abin ta sani sai tashi ta yi wa yara wanka, ta yi abinci, ta yi kaza, a ci, ta kwanta bacci, gobe ta kuma tashi ta haka. To wannan abubuwan da take gani tana yi din, za a zo lokacin da su karan kansu suna buƙatar ta ƙara fawwara su, ma'ana ta ƙara ci gaba da su, ya zama yadda take yi ingancin su ya baka, amma saboda bata nemi ilimi ba za ta zo ta zama kamar outdated, ma'ana bata san ma me duniya take ciki ba, bata san in na yi kaza da kaza ɗin nan wataƙila inda zan yi kaza da zai fi ba.
Na'am. Kullum tana nan a tsofan yayi, in ta yi abu abun ta yana nan a tsofan yayi.
Na'am.
In ta yi abu abun yana nan a tsofan yayi.
Yawwa, yana nan bai zamanto babu ci gaba. Shi kanshi kula da mijin da ake gani sai ya zama kullum a baya.
Na'am.
Shi kanshi kula da 'ya'yan da tarbiyyar tasu da wasu sabbin dabaru da za a fito da su, ko da bai zama kuna tsohon dabara ce, amma ƙoƙarin ki da mutane da neman ilimi shi zai sa ki san ana yin wannan abubuwan, sai ke ma ki sani ki tsara akan sanin ki, sai zama to tarbiyyar Da kula da mijin da kula da gidan da management in gaba ɗaya shi gidan sai zaman to kina yin shi kina jin daɗi, kuma akwai ci gaba, akwai haske, akwai nasara. Amma in kullum kina cikin gida, kullum kina kulle, kullum ke baki da ki ci gaba ba, kawai ke yan ra'ayin riƙau, ni ba za mu yi kaza ba, mu ba za mu yi kaza ba, to shine sai ki gani an baki a baya.
Na'am. Mm.
Duniya ta wuce, an yi gaba, an yi gaba, ke kuma kina nan a inda kike, kuma da hujjar cewa wai sai abubuwa sun yi kiwa. Don haka lallai lallai yana da muhimmanci ko yadda ke ɗin nan ki koyi ilimin da ke kanki za ki ji daɗin rayuwar miji, ki ji daɗin ta'amuli da ki, ƴaƴan ki ma su ji daɗi.
Mm.
Malam, ko yara ka zo ni kullum ina faɗa sun su mace da ɗaki da abin da ya shafi nan ilimi.
Na'am.
Domin yaran suna zuwa makaranta, za a ba ɗanki assignment, za a ba shi wani, za a ci kaza.
Mm.
Ya dawo ya zo yana tambayar ki da kike malamar shi a gida. In an ba shi zai ma sai zo ki ganin kin fi so ku riƙa wasan buya ke da ɗanki, in ya za kai ka tafi ka bani.
Tabbas.